Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
To a dangance da wannan al'amari na kisa da aka yi na wannan bawan Allah lattijo ɗan shekara 74, 'yan bindiga suka kama shi, ya kusa ya yi kwanaki, kai an ce ya kusa wata guda ma. Ni ji nake abin duka bai huce sati ba, ashe iya hannunsu da jimawa suna azabtar da shi, da shi da ɗan shi. Aka yi ta nuno hotuna nashi wanda ba su da kyan gani, wanda duk mai imani in ya kallo ɗaya ba zai iya bayin na biyu, yanda suka ci mutuncin shi, suka ci zarafin shi, suka fasa mishi ido, jikin shi jina-jina da jini. Wannan abin ya yi muni kuma ya gwada mumu kasawa ta gwamnatin Najeriya, wanda su ne za a fara zarga a ce Najeriya ta koma ƙasa wadda babu doka, babu oda, ta koma wata anarki ce da ake yi a Najeriya. Babu wanda zai faɗa, ba yanda za a yi a ce wai wannan lattijo da shekaru sun tahi a kama shi tsawon kwanaki wai saboda wai miliyan 60, a ce wai an mishi kisa miliyan 60 da waɗansu 'yan babura guda biyar a ce an kashe shi. Wannan kasan akwai magana a ƙasa, akwai maganganu a ƙasa. To wannan fitina ta ta'addanci na 'yan bindiga ko kidnapping da ake a Najeriya, lalle gwamnati ita ce wadda take da babban laifi. Gwamnatin Najeriya akwai sakaki, kuma duk wanda suke magana suke zargi suke cewa da hannun gwamnati a ciki suna da gaskiya, saboda babu yanda za a yi a ce a ƙasa mutane 'yan tsirara an san inda suke, a ce an gaza magance wannan matsala shekara da shekaru, ana kashe bayin Allah, ana ɗaukan matan mutane ana zina da su hal a masallaci, ana zuwa ana abin da aka ga dama, ana amsar jangali haraji a gurin bayin Allah, an kore mutane daga guraren zamansu, an hana su su yi noma, su samu amfani na noma. A ce wai ƙasa ce wai akwai shugabannin ƙasa a cikinta. Wannan ba ƙasa ba ce. Yanzu Najeriya ta tashi daga sunan wai wata ƙasa ma a ce gata nan wata ƙasa ce wadda za a nuna a ce akwai wai ma'aikanta a cikin ƙasar. Wani irin abu ne? Mutanen wannan an san guraren da suke a zamne tsawon shekaru, suna cin karensu babu babbaka, suna kisa na fitar hankali. A kowace rana sai an kashe bayin Allah, a ɗauki mata a je a yi zina da su, wai a ce kuma wai gwamnati ta gaza yin maganin wannan abin. Kai ka san akwai magana a ƙasa, akwai magana a ƙasa. To wannan matsala ta kidnapping ko ta wannan 'yan bindiga wannan, wallahi sun matallahi yau in gwamnatin Najeriya tana da niyya ta kawo ƙarshen wannan abin, 48 hours ya yi yawa a ce sun tsaye da wannan abin da ake yi da hannunsa a ciki, dumu-dumu da hannunsa a ciki. Da haka 'yan Najeriya ku ya kamata ku tashi ku san matakan da za ku ɗauka a game da wannan al'amura na kisa da ake muku na ba gaira ba ɗan dalili. Wannan abu ya zama ruwan dare gama duniya. Kuma wannan matsala ta ta'addanci da ake yi a cikin wannan sansani, ko ka kama Nijar ko Nijeriya ko kuma duk waɗannan ƙasashe na Afirka, in ka bibiya akwai hannu na Turawa a ciki. Kuma Turawan su kuma suna haɗa kai ne da gwamnatin na ƙasar, da su da sanin gwamnatin yawancin abubuwan ake yin su. Tunda babu yanda za a ce ƙasa da gwamnati da sojoji da komai a ce wannan al'amari na ta'addanci ya ci gaba. Yanzu wa'annan ƙasashe namu ne su wa'annan tura na mulkin mallaka suke so ala kulli halin su ga sun wargaza wa'annan ƙasashe ko su sa ƙasashen su shiga cikin yaƙi. Tunda yanzu akwai wani tarko da ake so a ɗana a game da wannan kisa kuma da aka yi na shi sarkin Gobir, Allah ya ji karansa da gafara, saboda ana so a kawo kuma wani rikici na kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Tunda na ji an fara maganganu iri-iri, malamai waɗansu sun shiga su ma suna nuna cewa lalle ya kamata a tashi a ɗauki matakai, ko da ma su Hausawan za su ma za su je su nemi fansa. To wannan maganganu ni ban raba da su na aje a nemi fansa. Menene Bahullace, menene Bahaushe? Me ya raba Bahullace da Bahaushe? Wannan da ake cewa arewacin Najeriya wannan Hausa Fulani ake cewa. To ana so ne ku kashe junanku da kanku da kanku, da Fulanin da Hausawan, ana so ku kashe kanku da kanku. In ya so waɗanda za su yi amfani da ƙasashen naku daga baya lokacin da ku shiga yaƙi, in ya so su zo abin da dama suke so ne a shiga cikin yaƙi.
To kar ta kai ga haka, ba ma fatan haka. Bahulla ce, Bahaushe, duka kabila ɗaya tak ce. Menene ya raba su? Yare, amma kabila ɗaya ce. Babu wani gida da za ka shiga wanda yake na arewacin Najeriya ne ko a Nijar ba za ka samu ba Bahulla ce, ba za ka samu ba Bahaushe. Duka wannan Hausa yare ne, Hullanci yare ne, amma duka kabila guda muke. Dan menene za mu samu kanmu a wawantar da mu, a jahilantar da mu, saboda gwamnati ta bar al'umma ba ta da karatu, babu ilimi, babu komai, duk shi ya haka nan. Kuma da zalunci da gwamnatin take, aka bar al'umma cikin talauci, rashin karatu, rashin komi. Wannan karatun wannan da gwamnati ta gurɓatar da karatu, kuma ya kasance ana corruption, ana abubuwa, duk waɗannan abubuwa sun taimaka zuwa ga wannan al'amari da arewacin Najeriya suka samu kansu. Wannan na ta'addancin, kakkace kaɗai arewacin Najeriya, har kudancin Najeriya. Yanzu 'yan Niger Delta kin nan menene su ma suke? Ai shigen irin waɗannan abubuwa ne, su ma suna kidnapping, suna ababen, ana doka, babu doka, babu oda a can. Arewaci babu doka, babu oda a can. In ka ɗauka yammacin Najeriya haka, Najeriya ce ake so a wargaza muku kuna nan zamani. Yanzu ba lokaci ba ne wanda za a riƙa yi na neman zarge-zarge ko na nema a haddasa kuma wata sabuwar fitina wadda ba za a rihe kofarta ba, saboda Allah ya ce ku nisanci kanku daga fitina wadda in ta taso wallahi ba za ta keɓe kowa daga cikin ku ba, duka za ta rusa da ku. Wattaqu fitnatun la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku tsoraci wata fitina wadda in ta taso wallahi ba wanda zai huta daga cikin ku. To wannan haka ake so yanzu, tunda an kai ga kisan sarakai, ya kai sarki mai lamba ɗaya an kashe shi, to kenan me zai faru? Kenan abin da ake so a haddasa yanzu kuma faɗa tsakanin Hausawa da Hulani. Yau da Bahaushe da Hulani, kenan arewacin Najeriya ce za ta wargatse. Abin da ake so, waɗanda suka haka wannan tarko suna so ne arewacin Najeriya ta wargatse, in ya so su su samu abin da suke so. To don haka wannan ba mahuta ba ce na cewa a samu yanzu tun da su Hulani sun yi wannan abin a koma a ce duk inda aka ga wani Bahulla ce kuma, to Bahulla ce da Bahaushe duka ɗaya ne fa. Wannan yaran wannan shi kaɗai kabila ɗaya ce. Kenan Hulani da suke ake wawantar da su, ake ɗaukan su, ana cewa an cuce su, an yi wane ne. In ka ɗauka a cikin Najeriya duk wani matakai na gwamnati yawanci Hulani ne. Ha, masarauta da dama Hulani ne, malamai da yawa Hulani ne. To ina aka zalunci Hulani? Hausa harshe ne, Hullanci harshe ne, kabila guda muke. Kenan ku tashi daga barci, da Hulanin da Hausawan, ku tashi daga barci. Ana so a wargaza muku arewacin Najeriya ne, wallahi ku tashi daga barci, ku tashi daga barci. Da haka wannan ba shi ba ne mafita. Ka a riƙa zancen na kabila, na harshe ko yare ko wani ne, a'a, duk wanda suka shiga cikin ta'addancin za a samu wata ran akwai Hulanin, akwai Hausawa a ciki. Duka gaba ɗaya za a tashi a yi maganin shi. Ka a ce kabila kaza za a je a yaƙa, an san gurin waɗanda ke ta'addancin ko su wane ne. Wallahi aka tashi, gwamnatin Najeriya in dai tana da niyya, wallahi 48 hours ya yawa, duk waɗannan sansani na ta'addancin wannan za a je a yi maganin su.
Wannan kenan, mai sauraro, kaɗan daga cikin jawaban Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka wanda muka tsakuro muku a cikin shirin namu na filin Afirka Mu Farka. Domin saurara cikakken bayanin nasa, bibiye mu a cikin kwantan ɗin da muka ɗora na bidiyon mu na filin Afirka Mu Farka domin saurara cikakken bayanin daga bakinsa kan irin wannan dambaruwa da ma sauran al'amura da suke faruwa a Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya. Bibiye mu a cikin shirin namu na filin Afirka Mafarka domin saurara cikakken shirin. A yanzu haka dai mun ɗora shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar Mu TV. 'Yan Najeriya, ya kamata mu farka. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.